Assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. To idan kina da kishiya, kana da kishiya wanda suka takura maka, suke cutar da ke, abokiyar zamanki ta addabe ki, ta fi ƙarfinki, tana wannan, tana wannan, abokin sana'arka. Wai dan na ce kana da kishiya, wasu suna ganin kamar oh namiji. Yes, namiji ma zai iya kasance da kishiya a wajen sana'ar shi, kuma wanda yake cutar da shi. So idan ko da mijinki ne ma, wataƙila yana miki wani abun da bai kamata ba, ya rinjaye ki sosai. To insha Allahu wannan domin ka rinjayi mutum ake yi, domin ka samu rinjaye akan abu. To shine za ka yi wannan wuridin insha Allahu, kuma za ka sha mamaki ko kuma za ki sha mamaki. Allah da kanshi ya yi magana a cikin Suratu Yusuf aya na 21, a ƙarshen ayan yake magana, ta ƙarshen ayan Allah ke cewa, yake magana, wallahu galibu ala amrihi. To shi wannan wallahu galibu ala amrihi ɗin shine za ki yi wuridin shi ko kuma za ka yi wuridin shi ƙafa 313, ƙafa 313. Kowane aya ɗaya idan kika kira, in kika ce wallahu galibu ala amrihi, sai ki kira sunan wanda kike so ki yi rinjaye a kan shi, ko kuma wacce kike so ki yi rinjaye a kanta, ko kuma wanda kake so ka yi rinjaye a kan shi. Duk kowane aya ɗaya har ka gama. Wallahu galibu ala amrihi, wataƙila kina so ki yi rinjaye a kan Ismail ko Sama'ila ko waye ko Sakina ko Fatima ko ma wane ne. A misali kina so ki yi rinjaye a kan Fatima, za ki ce wallahu galibu ala amrihi Fadima. Haka za ki dinga kira, za ki dinga kira kowane aya ɗaya har ki gama ƙafa 313. Idan kika yi ƙafa 313, sai ki roƙi Allah buƙatunki akan buƙatunki. Insha Allahu za ta bi ki ko za ya bi ki sau da ƙafa bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu za ki yi na kwana 3 ko kwana 7. Amma na tabbata a cikin daga kwana 3 nan ma za ki fara ganin result. Wai na ce kwana 3, a ranar farko ma wallahi insha Allahu a ranar farko ma idan Allah ya ga dama za ki ga canji. Amma a kwana 3 nan for sure insha Allahu za ki ga babban canji. To I'm telling you, insha Allahu za ki ga yadda ake bin ki kaman sai dai kawai ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah ko kuma ka ji tsoron Allah. Kada a cutar da mutum dan ganin ka mallaki mutum ka ce za ka cutar da shi, to Allah zai iya juya lamarin. Allah ya sa mu dace. Ko ka yadda ko ki yadda ko kar ku yadda, insha Allahu wannan zai yi ma kowa aiki. Saboda Allah ne ya faɗa da kanshi, ya faɗa da kanshi, sannan kuma a ƙarshen ayan ya faɗa ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamun. That means bayan ya ce wallahu galibu ala amrihi, sai ya cika sa da walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Wato wallahu galibu ala amrihi yana nufin Allah ne marinjayi akan al'amuransa. Da ya cika sa da walakinna aksaran nasi la ya'lamun, yana nufin kuma amma mafi yawan mutane ba su sani ba. To kun ga ya ce da kanshi, ya ce yawan mutane ba su sani ba. Kai da ka sani yanzu kai wannan wuridin, insha Allahu za ka ga biyan buƙata. Ka jarraba ka gani.